Epstein Jeffrey, sabon al'amarin da ya addabi duniya yanzu na littafin tonon silili na manyan shugabannin ƙasashen duniya. A wannan tsibiri na Iblis, inda suke aikata duk wani fasadi don fusata Ubangiji, ba fa saɓon Ubangiji ne ake bisa al'ada ba, dukansu masu kuɗi ƙasaitattu ne, sanannu ne, masu sarrafa duniya ne, za su iya aikata duk wani aikin saɓo cikin salo da aka al'adanta. Amma me yasa suka zaɓi mafi muni, mafi ƙazanta, mafi ƙasƙanci? Duka suna wannan ne bisa salon raina Ubangiji, janyo ƙauna da soyayyar abin da suke so su bauta bisa rayuwarsu. Suna kiran maigidansu Iblis da sunaye mabambanta tun daga kan Lucifer, Babulos da sauran sunayen da suke kiransa waɗanda sun zo cikin littattafan mutanen baya. Ka kula da zancena, ba wai saɓon Allah ne al'ada ba ne. A'a, fito na fito da Ubangiji ne kawai suke, saboda shi saɓon Ubangiji na al'ada, alal misali zina, idan kana sha'awa sai ka je ka samu baliga mai hankali, sai ka bata kuɗi kuka yi duk iskancin da kuke son yi, kowa ya kama gabansa. Amma idan ka je ka hafka ma ƙaramar yarinya ko mahaukaciya ko wata mai lalura, wannan shi ne yin fito na fito da Ubangiji, kuma shi ne mafi muni. To a wannan tsibirin irin wannan ta'addancin suke. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne na yanzu a wannan tsibirin aikin baɗala da su. A rayin cikinsa Epstein yake baɗala da su. Epstein yake aikin baɗala da matar Trump a gaban idonsa. Ake kawo masa yara maza da mata tsofaffi, yana aikata aikin alfasha da su. Wannan ai shi ne asalin fito na fito na Ubangiji. A fayil ɗin tsohon shugaban ƙasar Amurka wato George Bush, an ambaci yadda ya aikin ƙazanta da yaro ɗan shekara 5, sannan aka sare ƙafafuwan yaron da takobi sannan ya kashe yaron. An kawo yadda yake yanka jarirai da sauran ayyukan fito na fito da Ubangiji. A fayil ɗin tsohon shugaban Amurka wato Barack Obama, an hango yadda yake aikin alfasha da yarinya 'yar shekara 9 'yar ƙasar Japan. A fayil ɗin na akwai manya-manyan 'yan siyasar duniya, attajirai masu mulki, 'yan wasan fina-finai, mawaƙa, 'yan ƙwallo da sauran wasanni. Akwai sarakuna, manyan masarautan duniya tun daga kan Ingila, Saudi Arabia, Daular Larabawa, Morocco, Espanya, Belgium da sauran ƙasashen gaba ɗaya. Akwai abin da aka kare ma ba zai ci ba saboda girman ƙazanta da muninsa. Dole ne a tona asirin waɗanda suka yi irin wannan aikin baɗalan, saboda wanda ya nuna baɗalar da lalata da manya-manyan shugabannin ƙasashen duniya suke da ƙananun yara da matayen mutane, abubuwan ƙazanta dai kawai wanda aka bankaɗo a cikin wannan littafin. Na ɗaya muna da mutumin da aka fi sani da Yariman Birtaniya Andrew. Ya shafe lokaci mai tsawo yana fuskantar tambayoyi game da dangantakarsa da Jeffrey Epstein. Wannan ya haɗa da zarge-zargen da marigayiya Virginia Roberts Giuffre ta yi wa cewa Epstein ya yi mata fataucin jima'i kuma ya umarce ta ta yi jima'i da Mountbatten Windsor lokacin da take da shekara 17. Tsohon Yariman ya sha musanta cewa hakan ya faru, amma duk da haka ɗan uwansa Sarki Charles na Uku, King Charles, ya ƙwace masa dukkan muƙaman sarauta a ƙarshen shekarar da ta gabata, ciki har da ikon kiran kansa Yarima da kuma Duke na York. Sunan Mountbatten Windsor ya bayyana a cikin takardun da aka fitar a ranar Juma'a sau ɗaruruwa, ciki har da cikin imel-imel masu zaman kansu na Epstein. Daga cikin saƙonnin akwai gayyata ga Epstein domin cin abinci a fadar Buckingham, tayin Epstein na gabatar da Mountbatten 'yar ƙasar Rasha mai shekara 26, da kuma hotunan da suka nuna kamar Mountbatten Windsor yana durƙushe a kan wata mace da ba a bayyana ko wace ce ba, wadda take kwance a kai. Na uku muna da Sarah Ferguson. A watan Maris 2011, Sarah Ferguson, wadda a wancan lokacin ita ce Duchess na York, ta bayar da uzuri a bainar jama'a saboda barin Jeffrey Epstein ya biya mata wasu basussuka ita da tsohon mijinta. Tsohon Yarima Andrew sun fuskanci tsananin suka daga jama'a saboda ci gaba da kasancewa cikin zumunci da Epstein bayan ya amsa laifin neman karuwanci daga yara ƙanana. Ta shaidawa jaridar Evening Standard ta London cewa ba za ta sake yin hulɗa da Jeffrey Epstein ba har abada, amma bayan watanni 2 kacal, ta aike masa da imel tana cewa za ta je shirin talabijin na Oprah Winfrey kuma tana neman shawararsa kan yadda za ta amsa tambayoyi game da dangantakarsu. Abin da nake so kawai shi ne ka sani, kuma Ina neman shawararka kan yadda kake so in amsa, inji Ferguson. Epstein ya amsa da cewa an yi wa Jeffrey hukunci ba daidai ba a jaridun tabloid, inda aka kira shi da mai lalata da yara. Shekaru da dama da suka wuce, Jeffrey ya amsa laifin neman karuwanci daga ƙananan yara, ya biya bashinsa ga al'umma, kuma ya nemi gafara. Ba ni da abin ƙara faɗa. Na huɗu sai Elon Musk, wato babban attajiri wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. Attajirin da ya kafa kamfanin Tesla ya bayyana sau da dama cikin takardun da aka fitar ranar Juma'a, musamman a musayar imel a shekarun 2012 zuwa 2013, inda aka tattauna yiwuwar ziyartar tsibirin Caribbean na Epstein, amma ba a tabbatar ko ziyarar ta faru ba. Kakakin kamfanonin Musk Tesla ba su amsa saƙonnin neman bayani ba. Musk ya dage cewa ya sha ƙin amincewa da gayyatar Epstein. "Epstein ya yi ƙoƙarin sa ni zuwa tsibirinsa kuma na ƙi," inji shi a shafinsa na X a 2025. Na gaba kuma muna da Richard Branson, attajirin da ya kafa rukunin kamfanonin Virgin, ya yi musanyar imel da yawa da Epstein. A wani saƙo na 2013, Branson ya gayyaci Epstein zuwa tsibirinsa mai zaman kansa a Caribbean. "Duk lokacin da kake yankin, zan zo ganinka," ya rubuta. "Mu dai ka zo tare da araminka." A wani saƙon kuma ya ba Epstein shawarar gyara sunansa ta hanyar sa Bill Gates. Ya faɗa wa jama'a cewa Epstein ya kasance kyakkyawa mai bin shawara, kuma ya koyi da darasi kuma bai sake aikata wani abu da ya saɓa doka ba. Kamfanin ya jaddada cewa babu wani laifi da Branson ya aikata, kuma duk wata hulɗa da Epstein ta taƙaita ne ga tarukan jama'a ko na kasuwanci fiye da shekara 10 da suka wuce. Branson ya kuma ƙi karɓar gudummawar sadaka daga Epstein kuma ya yanke shawarar daina haɗuwa da shi bayan da aka gano munanan zarge-zarge. Ya ce Epstein mutum ne mai muni kuma yana goyon bayan adalci ga waɗanda aka zalunta. Sai kuma mu zo kan bangonki, wato shugaban ƙasar Amurka na yanzu Donald Trump. An daɗe da sanin cewa Epstein ya kasance abokin Trump kafin su rabu. Sabbin takardu sun ƙunshi dubban ambato game da Trump. Yawancinsu ba su ƙara haske sosai kan dangantakarsu ba. Hukumomin shari'a sun kuma bayyana wani takarda da ke taƙaita kiraye-kiraye daga jama'a game da zarge-zargen Trump. A yawancinsu ba a tabbatar da su ba. Amma kuma wasu faifayen bidiyo ya fita inda ake ganin baɗalar Donald Trump da wasu mataye a waje, inda ake lalata ko kuma ake aikata aikin baɗala da su. Na gaba kuma muna da Bill Clinton. Kamar Trump, Clinton ya yi hulɗa da Epstein fiye da shekara 20 da suka wuce, ciki har da tafiya a jirginsa na ƙashin kai. Wakilan Clinton sun ce a yanke dangantaka da Epstein bayan tuhumar farko a 2006. Babu wani daga cikin waɗanda Epstein ya zalunta da ya zargi Clinton a bainar jama'a. Sai na gaba kuma Steven Tcci, mai haɗin gwiwar New York Giants, ya bayyana fiye da sau 400 a cikin takardun Epstein. Ya sha ba shi tayin haɗa shi da mata da dama. Tischy ya amince ya san Epstein, amma ya musanta zuwa tsibirinsa. Na gaba kuma muna da Casey Wasserman, shugaban kwamitin gasar Olympic na 2028, ya yi musayar sakonnin barkwanci da Ghislaine Maxwell. Ya ce ya yi nadama kuma bai taɓa yin hulɗa da Epstein ba. Maxwell yanzu tana ɗaurin shekara 20 saboda fataucin jima'i. Sai na gaba Ehud Barak, tsohon firaministan Isra'ila, ya kasance yana hulɗa da Epstein tsawon shekaru, har bayan ya amsa laifin jima'i a 2008. Barak ya ce bai taɓa ganin wani hali da ba daidai ba. Na gaba kuma Larry Summers, tsohon sakataren baitulmali na Amurka, ya bayyana a takardun da yawa, ya kira hulɗarsa da Epstein kuma wannan babban kuskuren fahimta ne. Na gaba kuma Howard Lutnick, sakataren kasuwanci na Trump, ya ziyarci tsibirin Epstein tare da iyalansa a 2012. Duk da ikirarin da ya yi a baya cewa ya yanke hulɗa da shi, ma'aikatar kasuwanci ta ce hulɗarsa da Epstein ta kasance iyakantacciya kuma babu wani zargi a kansa. Na gaba kuma muna da Sergey Brin, attajirin da ya kafa Google. Ya shirin ganawa da Epstein da Maxwell a New York a shekarun baya kafin a tuhume shi da cin zarafin ƙananan yara. Na gaba muna da Steve Bannon, Tsoho mai ba Trump shawara, ya yi musanyar saƙonni da dama da Epstein har zuwa kafin mutuwarsa a 2019. Sun tattauna siyasa, tafiye-tafiye da wani shirin fim. Sai Miroslav Lajčák, mashawarcin tsaron ƙasa na Firayim Ministan Slovakia, ya yi murabus bayan bayyana saƙonninsa da Epstein. Bai fuskanci zargin aikata laifi ba, kuma ya ce hulɗar ta kasance ne saboda ayyukan diflomasiyya. Wannan dai shine jerin sunayen da aka fitar. Wato abubuwa suna so su kwaɓe ma ƙasashen duniya, manyan-manyan shugabannin ƙasashen duniya, musamman Amurka. Saboda jerin wannan sunayen gaba ɗayansu duk 'yan ƙasar Amurka ne. Sannan kuma wannan saƙonnin da yake wallafuwa, ana kan fitar da wasu daga ƙazamar littafin Epstein Jeffrey. Wannan da ya ƙunshi wani littafi ne wanda ya haɗa da abubuwan shaiɗanci, abubuwan da ya shafi tsafi da wasu abubuwan da ya shafi lalata da yara na wasu ƙungiyoyi na asiri dai. Wannan ƙungiyar ta tattara duka. Sannan kuma ana kan bincike irin wa'innan abubuwan da suka faru a baya. Kowa ana tona asirinsa game da baɗalar da ya aikata a baya. Wannan abun da sai dai mu ce Allah ya tona musu asiri saboda su ne manya-manyan munafikin.